Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum abokan hira, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon labarinmu mai suna Abin da Ake Gudu, wanda Batul Mamman ta rubuta, ni kuma Zainab A. Baba abokiyar hira zan karanto muku shi. Ina fatan za ku kasance da ni. Bismillahirrahmanirrahim. Abin da Ake Gudu kashi na 1. Ɗaki ne cike da 'yan mata sai hayaniya suke, wasu suna saka kaya wanda ya kasance jar atamfa ce mai adon baƙi, wasu kuma kwalliya suke a gaban madubi. Waɗanda ba su samu guri a gaban madubin ba kuma da na jikin hodarsa suke amfani ana ta fentin fuska cikin nishaɗi. Suna wannan hirar da shewa wata mace da ba za ta wuce shekaru 30 ba ta shigo da ƙaton cikinta. Ita ma irin atamfa jikinsu ce ta saka. Ta yi kwalliya daidai gwargwado, cike da damuwa ta soma magana. Don Allah ku yi sauri ku fito, ku fa ake jira. Umma sai faɗa take min, babu amarya babu ƙawayenta. Kun dai san ta yi kashedi akan African time ko? Wata cikinsu wadda da alama ta gama shirinta ta ce ki yi haƙuri Anti Shema'u, yanzun nan za mu fito. Ba wani yanzun nan za ku fito. Ina Asma'u? Ta faɗa tana dube-dube. Can gefen gado ta hango ƙanwata ta ana rangaɗa mata kwalliya irin ta amare, ta yi kyau sosai. Kusa da su Shema'un ta koma tana nanatawa mai kwalliyar ta sauri ta gama a fito da amarya. Ita dai Asma'u har yayata ta gama bata ce komai ba saboda bata so ta ɓata kwalliyarta. Wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci a rayuwarta. Ranar kamunta da mutumin da take ganin shi tamkar babu irinsa a duniya. Har Shema'u ta fara tafiya sai ta yi saurin dawowa, ta sake kai idonta gaban rigar da ke jikin amarya. Ɗaure fuska ta yi, duk amaryar duniya idan ana bikin ta rama take saboda zillumin barin gida da sabuwar rayuwa, amma ban da ke Asma'u. Dubi yadda rigar nan ta sake matse ki, duk ƙirjinki ya fito ta sama. Hannu Asma'un ta sa ta rufe jikinta saboda yadda ‘yan uwa da ƙawayenta kowa ya mai da kallonsa kanta. Shema'u ta ci gaba da magana. Ki tabbatar abin da zaki yafa ya rufe miki ƙirji, don ba ni da amsar da zan ba Umma idan ta fara faɗa. Daga nan ta fice tana mamakin irin wannan jiki na ƙanwata ta, dama kuma can ɗin ita mai jikin ƙiba ce. Farfajiyar gidan ta gama cika da mata inda aka ƙawata wani ɓangare da ado irin na gargajiya domin zaman amarya. Ga kujeru da tebura, wurin ya yi kyau sosai, har da turaren wuta na tsinke da na garwashi aka kunna sai ƙamshi ke tashi. Mai gabatar da taron mace ce ta nemi kowa ya shiru saboda amarya za ta fito. Mai kiɗa kuma ya canza salon kiɗansa wanda ya dace da amarya. Nan suka fara fitowa ita da ƙawayenta suna taku ɗaiɗai. Sun yi matuƙar kyau da burge mutane da irin salon fitowarsu. Nan fa aka ɗau tafi, masu hoto kuwa na kamara da na waya suka fara aikinsu. Haka suka rinƙa tafiya har suka ƙarasa inda za ta zauna. Autarsu ce Asma'u ‘yar kimanin shekara 13 a tsaye da mafici irin na kaba ɗin nan. Yayata na zama ta soma mata fifita a hankali. Hakan kuma ya daɗa ƙayatar da mutane. Hajiya Bara'atu da ke zaune cikin 'yan uwanta da ƙawaye har 'yar ƙwalla ta yi. Gashi cikin ikon Allah a karo na biyu kenan da za ta aurar da ɗaya daga cikin 'ya'yanta. A hankali ta ce Allah ya ji kan Alhaji, bai rayu ya ga auren 'ya'yansa ba, bare ya ga jikokin da suka fara tarawa. Daga nan fa aka koma shagalin biki, inda aka buƙaci dangin ango su fito domin su yi kamun amarya. Suna tawowa Asma'u ta ba walida aminiyar ta wayarta, sannan ta raɗa mata a kunna da ta ɗauke ta a hoto idan ana fesa mata turaren kamun. Walida ta ce, Asma'u an iya soyayya. Na san dai Abubakar zaki turawa. Asma'u ta juya tana fari da ido. Ke kuwa an hana bawan Allah ganin iyalinsa ba dole na taimaka masa da hoto ba? Dariya duk suka yi sannan aka ci gaba da biki. Ana so mai kiran sallar magariba aka gama taron, shi yasa dama Hajiya Bara'atu ta rinƙa nana ta musu banda African time. Gaba ɗaya aka tafi a gabatar da sallah har da amarya wadda ta gaji sosai. Ɗakinta suka nufa ita da ƙawayenta suka yi tasu sallar. Tana idawa aka fara mata ta yin abinci, kamun a dawo ta ɗauki wayarta ta tura Abubakar hotunan kamu. A lokacin shi kuma yana tare da abokinsa Kasim. Sai ganin Abubakar ɗin yayi ya matsa gefe ya fara waya. Murmushi yayi dan ya san ko da wa yake wayar. Hira suka yi sosai yana faɗa mata yadda ta yi kyau da kuma rashin jin daɗinsa da aka hana shi zuwa gurin kamun. Ƙarshen gado ta koma ta rungume waya suna ta hira, tun ana cewa ta sako ga abinci har aka gaji aka ƙyale ta. Ba su suka gama wayar ba sai da ya fara jin kiran sallar isha daga masallacin gidansu, wanda su masu Asama'un shi ɗin suke ji. Sallama suka yi tare da alƙawarin zai kira ta anjima. Tana sakkowa daga kan gadon ta dafe cikinta. Yunwa nake ji kamar na kwana ban ci abinci ba. Walida ta harare ta. Ai abincin ba jiran ki zai yi ba Juliet. Na ɗauka soyayya taku da Romeo in kuna yi ba kwa jin yunwa ma balle kishirwa. Haba Walida, Na san ba wani abu ne yake damun ki ba sai tafiyar da rabin ranki baban gida yayi. Gashi ba kya samun sa a waya sosai. Asma'u ta faɗa cikin tsokana. Ai kuwa Walida ta jefe ta da fulo ta fara faɗa. Baban gida yaron gidan su Walida ne. Irin almajirin nan ne marasa kunya. Gashi ya ƙware gurin kaiwa matar babansu gulmar duk abin da ta yi, shi yasa ta tsane shi. Har kusan ɗayan dare 'yan matan suka kai suna hira, sannan bacci ya ɗauke su. Wasu akan gado, wasu kuma a katifan da aka shimfiɗa a ƙasa. Cikin bacci Asma'u ta ji wayarta na ƙara, ta ɗauka da magagi. Tana ganin sunan mai kiran nata ta watsake. Cikin taushin murya ya ce, "Asmi, na tashe ki daga bacci ko?" Sai a lokacin ta kula ƙarfe 4:15 na dare. Sun fi wata ɗaya yana tashin ta a irin wannan lokacin dama. Ta ɗan shafa idanu. "Babu komai yayana, yau mun so mu makarama." "To a tashi a nemi kusanci da Allah. I love you, Asmi." Murmushin da yake so ta yi sannan ta ce, "Me too, yayana." Bayan ta ajiye wayar ta tashi ta nufi ban ɗaki ta ɗauro alwala. Nafila ta zo ta fara yi sannan ta dukufa istighfari kamar yadda suka sabarwa kansu ita da Abubakar har aka kira as-salatu. Sake kiraye ya tabbatar idan ta biyu sannan ya tafi masallaci. Ita kuma ta tashi 'yan matan ɗakin sannan ta tayar da ta sallar. Yau ta kama Alhamis, babu wani taro da za a yi a gidan, sai ƙarfe 7:30 za a je dina da daddare. Kasim ne ya zo har gida ya samu Abubakar tare da takardar da aka bashi ta canjin gurin aiki da ƙarin matsayi. Abin takaici ana buƙatar lalle ya je ya gabatar da kansa a sabon ofishin nasa da aka tura shi a Zamfara kamun Litinin mai zuwa. Abubakar ya taya shi murna, sai dai sun yi baƙin cikin ba zai samu dina da ɗaurin auren abokin nasa ba. Sai dai Abubakar ya shiga damuwa, Kasim ɗin ne ma ya dinga kwantar masa da hankali. Abubakar ya ce, "Yanzu tunda ka zama ACP Kasim, to ai sai ka nemo mana mata mu sha biki." Dariya Kasim ya, "Wace mata zan nemo bayan albashin ɗan sanda bai taka kara ya karya ba? A dai riƙa gode wa Allah." Abubakar ya faɗa yana saka takalmi. Har bakin mota ya rako Kasim. Dukkaninsu suna cikin damuwa da rashin jin daɗin wannan canjin aikin da aka samu a wannan lokacin. Kwalliyar Asma'u ta yau har ta fi ta jiya. Ƙawaye da ‘'yan uwa kowa ya yi nasa adon. Anti Shema'u, ‘yar Tamimu da Aina'u kayansu iri ɗaya. Mazan gidansu su biyu su ma shadda suka sa iri ɗaya. Suna gama shirya motar ango ta zo ta ɗauki amarya. Shi ma kayansa ya dace da nata. Tun daga gida ake ɗaukarsa a hotuna har suka isa gurin dina. Abin ya ƙayatar sosai, komai an yi shi cikin nutsuwa irin na 'yan boko. Duk motsin Asma'u idan Abubakar yana kanta, suna haɗa ido sai su yi murmushi. Soyayya ce ta samo asali tun farkon tarewar su Asma'u a unguwarsu Abubakar ɗin shekara 9 da suka wuce. Sai wurin 11:30 aka tashi daga taron, kowa ya tafi gida. Wani abokin Abubakar ne ke tuƙa mota suka ajiye Asma'u a gida sannan su ma suka wuce. Washe gari Juma'a gidan kwamishina kamar yadda duk 'yan unguwa suka saka a gidansu Abubakar. Sun tashi a makare saboda gajiyar da suka kwaso a gurin dina da kuma sanyin da aka tashi da shi. Mahaifinsa Alhaji Adamu Matawalle tsohon ɗan sanda ne, har kwamishina ya taɓa yi. Da taimakonsa ne ma Kasim ya samu aiki. Matarsa ɗaya Yalwa wadda suke kira da Mama. Su shida ta haifa. Babban ɗanta sunansa Abdulhalim. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya biyu, sai mai bi masa Nasiba, ita ma tana can gidan nata mijin. Abubakar ne na uku, amma ƙannansa mata guda biyu Sadiya da Suwaiba duk sun yi aure, su biyu suka rage shi da autansu Umar. A gaggauce suka tashi domin bai fi saura awa ɗaya ya rage a ɗaura aure ba. Mata suka tashi aka shiga kicin saboda abokan baba kamar yadda suke kiran mahaifinsa a gidan za su ci abinci idan an taso daga wurin ɗaurin auren. Ga samari 'yan uwa da suka kwana a gidan su ma, shi yasa aka yi ta layin shiga wanka a banɗaki biyun da ke ɓangaren maza. Da gangan suka ƙi barin Abubakar ya shiga, a cewar su wai shi ango ne za a iya jiransa. Bai fi minti 30 ba ya rage Umar ya fito daga banɗakin da sauran kumfa a jikinsa da bata gama fita ba. Abubakar kuma ya shiga ya rufe ƙofar da mukulli. Sauran samarin babu wanda ya tsaya cin abinci suka fita, dama wurin ɗaurin auren babu nisa daga gidansu. Don ko a ƙafa za su iya ƙarasa a ƙofar gidan kakan Asma'u tunda bayan layi ne. Duk an gama taruwa, iyaye suna daga cikin ƙaton soron gidan, sauran mutane kuma suna daga waje duk an cike layin. Alhaji Adamu ya kira Abdulhalim yana tambayarsa ina Abubakar. Abdulhalim ya ce ina jin yana waje, ka san halinsa da kunya, ƙarshen ta ya ƙi shigowa. A waje kuma abokanansa ne ke tambayar juna ko yana cike ne don ba su gan shi ba. Babu wanda ya saka ransa wata damuwa har aka gama ɗaurin aure, don kowa yana tunanin yana wani wurin ne. A can gidansu kuma Hajiya Yalwa ce ta kira wata yarinya cikin 'yan uwansu, ta ce ta duba mata banɗakunan gidan ta ɗebo mata butoci don a zuba ruwa a aje a waje, saboda abokanan baba idan sun gama cin abinci za su yi alaula su shirin tafiya masallacin Juma'a. Yarinya ta dinga zagayawa tana ɗauko buta. Ƙofar banɗakin da ke cikin ɗakin Umar ce ta kasa buɗewa, sai ta koma ta faɗa a Nasiba. Tare suka dawo suka yi ta ƙoƙarin buɗewa suka kasa.
Ga ruwa ya fara fitowa ta ƙarƙashin ƙofar banɗakin. Da Nasiba ta kasa kunne a jikin ƙofar sai ta ji alamun famfo yana zubar da ruwa. Mama suka sanarwa, sai ta ce a samu wani ya ɓalle ƙofar, saboda kada ruwan ɓangaren ya ƙare tun da tanki ne. Da yake abin ya haɗa da mata sai suka kasa buɗewa, ga kuma ruwan yana ta daɗa yin yawa. Dole suka haƙura har Allah ya sa aka fara dawowa daga gurin ɗaurin auren. Lokacin duk sun tsince kayan da ke ƙasan ɗakin saboda ruwa. Umar na shigowa mama ta haushi da faɗa. Shi bai ma san laifin da ya ba sai da ta ce ya je ya buɗe ƙofar banɗakin shi. Ya yi mamakin jin ƙofar a rufe, ya saka iya ƙarfinsa ya soma dukanta. Gashi babu kowa a ɗakin sai shi kaɗai, dan mama ta ce babu mai taya shi, shi zai gyara. A bugu na huɗu ne ƙofar ta buɗe ya tozali da abin da ya matuƙar razana shi. Abubakar ne kwance cikin ruwan da ya haɗe da jini daga ƙasan kansa, ga kuma sabulu can a gefen ƙafarsa ta hagu da alama dai zamewa yayi. Lokaci guda Umar ya gigice jikinsa ya ɗau ɓari. Da sauri ya shiga ban ɗakin ya zauna a cikin ruwan kusa da Abubakar, sannan ya ɗaga kansa ya ɗora a kan cinyarsa. Da kyar ya iya cewa yaya, amma babu wani alamar motsi a tare da Abubakar. Sai ya shiga jijjiga shi yana kiran sunan shi. Duk da haka Abubakar ɗin bai motsa ba. Iyakar tsorata Umar ya tsorata, don ji ya kamar zuciyarsa za ta buga. Wasu zafafan hawaye ne suka soma zubo masa. A hankali ya ƙara cewa ya Abubakar ka tashi an ɗaura auren. Nan ma dai shiru. Tunaninsa gaba ɗaya ya kulle, ya rasa me ma zai iya taimaka wa ɗan uwansa. Da sauri ya tashi ya fara ƙoƙarin ɗaga shi ya fitar da shi daga cikin ruwan, amma sai ya je masa nauyi domin jikinsa gaba ɗaya ya saki. Sai ya sake gwadawa, ya ji dai tabbas ba zai iya ba, sai kawai ya tashi ya fita daga ɗakin sannan ya rufe ɗakin da ɗan mukulli. Duk wanda ya gan shi da kaya a jike da alamun jini a gaban sabuwar rigar shadda da ta sha ɗinki sai ya tambaye shi ko lafiya? Babu wanda ya bawa amsa, kawai ya wuce ɗakin mama. A tsaye ya ganta a gaban madubi tana saka sarƙa. Kafin ya yi magana ta jiyo da sauri saboda ganin shi da ta yi ta madubin. Gaban rigarsa ta nuna tare da zuwa gabansa ta tsaya. Umar, me ya faru? Ƙofa ce ta ji maka ciwo garin buɗewa? Maimakon ya magana kawai sai ya rungume ta ya sa kuka mai tsima zuciya. Duk akwatunan kayan Asama'u an gama haɗa su a wuri ɗaya. Ɗaya daga ciki ta buɗe ta ɗauko wata atamfa za ta saka. Aina'u ta shigo ɗakin da gudu sai haki take. An ɗaura auren, daga yau ɗakin nan ya zama na ni kaɗai. Ta faɗa iya ƙarfinta tana murna. Tana gama faɗa abin da ya kawo ta sai ta sake ficewa da gudu. Nan su Walida suka soma guda suna yi wa Asma'u tsiya, har da masu mata waƙar wai ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko hula, ta zama ɗauko wando. Sai dai duk baki irin na Asma'u sai ta ji jikinta ya yi sanyi ta kasa biye musu kamar yadda ta saba. Ji ta zuciyarta na bugawa da ƙarfi, har abin ya ɗan fara bata tsoro sai kawai ta soma kuka. Hankalinsu ya fara tashi. Walida ce ta rungume ta maimakon ta bata haƙuri ita ma sai ta fara kuka. Wata ‘yar ƙanin babansu Asma'un ce ta ce haba Walida, maimakon ki bata haƙuri sai ki biye mata? Yau ai ranar farin ciki ne ba ranar kuka ba. Ki tashi ki yi nafila ki gode wa Allah da ya nuna miki wannan rana. Jiki a sanyaye Asma'u ta saka kayanta ta ɗora hijab ta tayar da sallah. Gaban mama ne ya wani irin faɗuwa ta ture Umar daga jikinta. Soma ƙoƙarin ɗaga rigar tasa take don ta ga ko ciwo ne ya je yake zubar da jini haka. Mama, jinin Abubakar ne. Jin magana ta yi har tsakiyar kanta. Jinin Abubakar kuma? Abubakar ɗin da ta tabbatar yana tare da abokanansa yanzu suna shirin zuwa gurin reception ɗin da za su yi. Cikin rashin fahimta ta ce wani irin jini? A ina ka ga Abubakar ɗin? Umar ya ce yana toilet ɗina ya suma. Mama bata jira ya sake magana ba ta fita daga ɗakin da sauri, shi kuma ya bi bayanta. Matan da ke cikin gida kuwa sai tambayar abin da ke faruwa suke. Ganin ba su tsaya ba kuma ba su ba su amsa ba suka bi bayansu. A ƙofar ɗakin Umar ya tsaya, ya saka ɗan mukullin zai buɗe kenan Abdulhalim ya shigo yana faɗin Abubakar ya bar mutane suna ta cigiyarsa, wai har baba ma yana ta faɗa. Umar dai bai kula shi ba ya buɗe ƙofar, mama ta ture shi ta shiga da gudu. Inda ya bar shi a kwance a nan suka same shi. Abdulhalim ne ya ƙarasa gabansa da sauri yana tambayar Umar me ya faru. Da taimakon Umar suka ɗora shi akan gado, daga shi sai dogon wando a jikinsa. Mama kuma ta faɗa kan shi tana ta jijjiga shi tana kuka. Matan da ke ƙofar ɗakin su ma kuka suka soma yi, nan da nan aka kira ‘yan uwansa mata. Abdulhalim kuma ya kira wani abokinsa likita da ya zo ɗaurin auren, ya buƙaci ya ƙaraso cikin gidansu da gaggawa. Kankace mai ɗakin duk ya ruɗe da kuka, duk da har yanzu ba su san ainihin abin da ya same shi ba. Sai da Abdulhalim ya da gaske sannan ya iya sawa suka fita. Cikin mintuna kaɗan likitan ya ƙaraso, ya yi mamakin ganin ango a kwance cikin jini, don har jinin ma ya soma jiƙa zanin gadon. Umar ne ya masa bayanin yanayin da ya tsince shi a ciki. Abdulhalim kuma ya ce bari ya ɗauko mota su tafi asibiti. Ba na son mutane su gan mu, zan yi ƙoƙari na kawo motata ta baya sai mu fita da shi. Yana gama faɗar hakan ya fita. Sai da Kabiru ya duba kan Abubakar inda ya fashe, sannan ya taɓa ƙirjinsa da tsintsiyar hannunsa.
A razana ya ɗago kai, mama ta kalle shi da jajayen idanuwanta ta ce, ya cika ko? Yadda ta tsare shi da idanu bai isa ya mata ƙarya ba, don haka ya sake sunkuyawa ya bincika shi sosai, sannan cikin murya mai rauni ya ce, mama sai dai a yi haƙuri. A take ta zube a jikin Abubakar a sume. Suwaiba ta sa kuka ita da sauran mutane aka dinga ƙoƙarin ɗaga ta. Nan fa ita ma Kabiru ya fara ƙoƙarin bata taimako. Kowa na ɗakin sai kuka yake sosai. Tun kafin Abdulhalim ya ƙaraso ya ji sautin kukan wanda ya sa shi ƙarasowa a guje. Umar ya fara hangowa durƙushe yana kuka. Ya shigo ya tarar Kabiru yana danna ƙirjin mama. Wani irin numfashi ta ja sannan ta buɗe ido da kyar. Miƙewa ta tana kuka ta koma bakin gadon inda har an sa gefen zanin gadon an rufe Abubakar. Allah ya ji ƙanka Abubakar. Na yafe maka duniya da lahira. Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ka. Ana amsawa da amin kuka na ƙaruwa. Duk dauriya irin ta Abdulhalim shi ma kukan yake yi. Ya kama hannun Kabiru suka fita. Suna fitowa ya fara hango kawunansa da sauran abokansa da na Abubakar. Gaba ɗaya sai suka yi gurinsa suna tambayarsa ina ango. Bai iya cewa komai ba sai hawayen da yake zubarwa. Kabiru ne ya iya ba su amsa, ya sanar da su halin da ake ciki. Gaba ɗaya sai farfajiyar gidan ta ruɗe da addu'a. Tashin hankali mara misaltuwa aka tashi da shi. Abubakar ya rasu a daidai lokacin ɗaurin aurensa. Maza ne ke ta kaiwa da komowa. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya isa kunnen Alhaji Adamu wanda dama yana hanyar shiga gidansa da abokanansa. A gigice ya shigo ya wuce ɗakin Umar inda ya sami Yalwa da sauran 'ya'yansa. Suna ganinsa suka sa kuka suka rungume shi. Duk wanda yake gidan sai da ya tausaya musu wannan halin da suka tsinci kansu a ciki. Shi kanshi Alhaji Adamun da kyar yayi ta maza ya daure. Da taimakon wasu dattijai abokanansa suka sa duka matan suka fita domin a yi wa Abubakar wanka idan an sako daga sallar Juma'a a kai shi makwancin shi. Ke mutuwa, ke mutuwa, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Abokan hira, wani irin hali kuke tunanin amaryan nan za ta shiga? To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.